Fa yau fa rikici aka sha a garin Dutsen Tanshi har sai da 'yan sanda suka shigo lamarin. Bacin da ake zargin wani malami da yin amfani da kalmar mushi wajen kiran marigayi Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi a yayin huɗubar Juma'a. Kamar da gani a bidiyon nan, mutanen gari suka yi tare suka yi cincirindo. Ba don Allah ya sa 'yan sanda sun shigo lamarin har da harbar tear gas ba, Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Ta ɓangaren su mabiya Sheikh Abdulaziz suna ganin da cewa fa ba a haifi ɗin da zai zo ya zagan musu malami ba. Su kuma ta ɓangaren malamin da suka yi wa'azin suna ganin da cewa fa Sheikh Abdulaziz ya sha kiran mutane da mushe. Duk da cewa marigayi fa sai da ya kira waɗanda jirgin sama ya jefa bam suna maulidi nan fa ya kira su da mutuwar mushe. Domin dole kwan da zamu yi a gare ku shine dan Allah dan Annabi kada wannan ya zama abin tashi hankali. Sai kuma magana akan taron jama'a da suka taru lokacin jana'izar Sheikh Abdulaziz. Wannan jama'a fa ko taron sallar Idi sai haka. Magana ta gaskiya dakta yayi jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu guzurin tarar da su. A ƙarshe zan ƙara maimaita magana da na san da cewa za ta iya ɓata wasu daga cikin kwari shine dan Allah dan Annabi kada wannan abin ya zama abin tashi hankali da mai da magana. Wanda ya rasu ya riga da ya rasu, Allah ya ba mu guzurin tarar da su. Sai kuma magana yadda aka yi jana'izar Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Magana ta gaskiya an cika an cika an yi maƙil, mutane daga gabas da yamma, mutane sun yi tafiya mai nisa domin su halarci jana'izar dakta. Kuma wanda suka halarci wajen ma kai ba ma kai baka halarta ba za ka ga hotuna yadda mutane suke wajen nan fa. Wajen an ce cikarsa ko sallar Idi ba a mana cikar da aka yi haka. Kamar shi gani masha Allah nan yadda ake kici-kici za a ɗauki gawarsa ne a saka shi a cikin mota, wanda daga mota kuma za a kai shi makabarta. Ba kuma iyaka nan ba, cikin makabartan ma sai da aka cika aka rasa wajen shiga. Masha Allah. Gaskiya yayi jama'a, kuma na san duk musulmi zai so a ce a irin wannan jama'a a cikar ai jana'izar ka, alhamdulillah ana maka fatan alkhairi. Kuma alhamdulillah dakta ya cika ne a daren Juma'a. Ya. Ni da kuka ganni a nan zan yi muku bidiyo a gaba ma ina muku bayani. Ni ban da wata ƙungiya gaskiya a addini. Kusan ba wa'azin malamin da bana ji, kuma ina jin wa'azin dakta shi ma. Kawai dai abuna shine nan idan ina jin wa'azin mutum daga na ji ya fara maganar taɓo ƙungiyanci ko wani abu zan daina ji in ci gaba da uzurin gabana. Domin ni na ɗauka da cewa ina ɗaukan kowane malami na kowace ƙungiya ne gaskiyan nake son na ji, ba wai maganar ƙungiyanci da wannan abun ba. Kuma da ina da ƙungiyar fita na daina kowace ƙungiya. So wannan ina gaya muku kaɗan daga cikin ko ni waye kenan. Da haka ina jin wa'azin dakta sosai da sosai. A cikin wa'azin nashi ma akwai inda yake cewa fa bai yadda wani daga cikin mabiyansa ya je ya shigar masa faɗa ba ko ya je zai rama wani abu. So da na ga wasu suna kumfar baki ko suna sun tafi ana shirin za a je masallacin mutumin malamin da ake zargi ya yi faɗi maganganu a kan shi Idris ɗin, Dr. Idris nake tare, sai na tuna maganar da ya faɗa. Kuma a cikin wasu daga cikin fatawar tashi ma a cikin wa'azuzzukan shi akwai wa'azin da yake cewa ma shi bai yadda ko hoton shi a dinga ɗorawa bacin ya rasu. Still a cikin wa'azuzzukan nashi akwai inda yake cewa bai yadda ma a yi tureniya wajen ɗaukan gawar shi ba. Duk ina da shi ba zan iya saka muku ji.
Ba daidai ba ne idan an yi mutuwa mutane su je su kewaye gawa suna turereniya don shaharan wanda ya mutu, don shahararsa ko don kyakkyawan zato da ake masa, su je suna turereniya har suna ƙoƙarin take junansu ko bankaɗe su a ɗan 'yan uwansu ko junansu wajen ɗaukan gawansa ko ƙoƙarin sa shi a rami. Wannan aikin jahilci ne.
To kun ji da kunnen ku, mu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu guzurantar da su, Allah ya sa mu dace.